Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci, wanda muke tattaunawa akan matsaloli da suke da alaka da gado. Wanda sati da ya gabata mun samu mun karasa fasali da ya magana akan matsalolin gado na cikin Risala, wanda matsala dai ta ƙarshe da muka karanta ita ce matsala da aka ambace ta garra iya, wanda muka ce a wannan matsalan mace ce ta mutu ta bar mijinta, ta bar jatumanta, ta bar kakanta, sannan ta bar ‘yar uwarta shakikiya. Muka ce shi miji yana da nisfi, mahaifiya tana da sulusi, kaka yana da sulusi, ita kuma ‘yar uwa shakikiya tana da sulusi. Muka ce za a raba dukiya gida shida. Idan aka raba gida shida, za a ba miji uku, a ba mahaifiya biyu shine sulusinta, a ba wa kaka ɗaya shine sulusi. ‘Yar uwa shakikiya sai ta ce to ai bata samu ba, abin da kuma take nema shine nisfi, nisfin shida kuma uku. Saboda haka sai aure da nisfinta, matsalan sai ta zamanto tara. Idan ta zama tara, aka ba wa miji uku, aka ba mahaifiya biyu, aka ba wa kaka ɗaya, aka ba wa shakikiya uku, kaga tara ya kare. Kaka sai ce a'a, ba za ta saɓu ba, saboda duk lokaci da suka haɗu da shakikai, ai imai mukasama da su in maza ne, ko kuma yi zakar misli hazil unsayni idan mace ɗaya ce ko biyu. Saboda haka ya za a ba ‘yar uwa uku, shi a ba shi ɗaya, gashi sai masu wasi da ƙwaya ɗayan. Wannan dalilin yasa muka ce matsalan sai a haurar da ita zuwa 27. Idan ta zama 27, sai a ba wa shi miji tara, a ba wa uwa shida, shine sulusinta. Kaga ga shida ga tara 15, sauran 12. Kaka da shakikiya sai su yi lizzakar misli hazzal unsayni. Kaka ya ɗauki takwas, ita kuma shakikiya ta ɗauki huɗu. Ina ga wannan ita ce matsala da muka karanta ta ƙarshe. Sannan idan ba tuna ba manta ba, a wannan ranar sai muka yi bayani cewa ganin cewa mun zo ƙarshen wannan fasali ɗin a cikin Risala, wanda bisa burinmu mu ɗaura akan fatawul mu karanta Askari, mu shiga babun gado na Askari. Sai na ce akwai wani littafi matakaici, Ayatul Mawaris wa Tartibuha fi Jadawalin, wadda Badar bin Naif Alawiyan Alhindi ya wallafa. Na ce to wannan littafin na ga akwai matsaloli da muka karanta a Iziya, muka karanta su a Risala, za ta taimaka gurin taro mana waɗannan matsalolin don ya taimaka mana gurin kuma fahimtar abin da za mu karanta cikin shi Irshadus Salik, ma'ana littafi na Askari kamar da na faɗi. To insha Allah, da yardan Allah, za mu fara karanta wannan littafin a yau. A kamar da dai a kowane littafin ana farawa da basmala. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu amrin zibali la yubtada fihi bi bismillah wa huwa abtaru. Dukkan al'amari wanda ya kasance mai daraja, idan har ba a fare shi da basmala ba, to wannan mai tauyayyen lada ne. Saboda haka nan malam ce bismillahi, ya fara da sunan Allah, ma'ana yana neman taimako a gurin Allah. Ar-Rahman, wanda yake mai gama mai rahama a nan duniya, wanda kowa da kowa yake samu. Ar-Rahim kuma makeɓancin rahama ga mu'minai a lahira. Muqaddimatun, da muqaddamarsa. Yace alhamdulillahi, godiya sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa shi Allah ɗin. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakonsa. Wannan ta'ada ce duk malami da zai rubuta littafi, bayan yayi basmala yakan yi godiya ga Allah. Bayan godiya ga Allah yakan yi yabo ga Allah, sannan kuma ya nemi taimako ga Allah. Sannan wani ga ya kara wa nastaghfiru, shi yana neman gafararsa. Wa Ilaihi, ko muna neman ainihin wato tuba zuwa gare shi. Wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, ga dukkan sharrin cikin rayukanmu. Min sayyi'ati a'malina, haka muna neman tsarin Allah daga dukkan munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla la, ba mai ɓad da shi. Kamar yadda kullum nake faɗi, samu ka zo makaranta ba ƙarfinka ba ne, ba kuma dabaranka ba ne. Bellantana kar ka yi alfahari da wannan, wannan taimakon Allah ne. Da lokacin yayi babu inda kake tunani ka zo sai wannan wurin, babu abin da za ka samu, ba abin da za a baka banda karatu. Amma hankalinka ya yi ta'alluki da wannan, wannan ai baiwa ce ta Allah. Saboda haka idan Allah ya shirya da mutum, babu mai ɓad da shi. Wani kuma ba a nan yake ba, shi ne shi wa man yudlil, wadda ko Allah ya ɓad da shi, fala hadiya la, ba shi da mai shiryarwa. Wani kuma a yanzu kai kana zuwa makaranta, shi kuma yana tafiya wani wurin ɓarna ne. Kaga wannan, to sai mu gode wa Allah. Wa ashhadu an la ilaha illallah, shi na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kaɗai, shi kaɗai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, annabi Muhammadu, abduhu, bawansa, wa rasuluhu, manzonsa, sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, da alayesa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da wanda suka bi su, bi ihsanin, da kyautatawa, wa sallama, aminci, tasliman, amincewa. Amma ba'd, bayan basmala da tahmidi, mala ce fa inna Allah, hakika Allah, faradal mawarisa, ya faranta gado, ma'ana ya sanya gado farilla, kamar yadda ya faranta sallah, kuma ka san sallan yadda za ka yi sallan shine farilla. Yadda Allah ya faranta azumi da ilimi na azumi wanda dole ka san shi, ya faranta zakka, wajibi ne kuma ka yi ilimin zakka. To haka shi ma gado Allah ya faranta shi bi hikmatihi, da hikimarsa. Shi yasa in ka shigo za ka ga in ka bi tsarin da ya raba gadonsa, ba za ka taɓa samun mishkila gurin ainihin wato al'umma ba, za a samu daidaito, za a samu adalci. Wa qasamaha, kuma Allah ya raba ita gadon, baina ahliha, tsakanin ma'abota gado, a ahsana, mafi kyau kasmin rabo, wa adalihi, mafi daidaitonsa. Ku ɗauka lokacin jahiliya yadda suke rabon gadonsu, mata ba su gado, raunana ba su gado, yaro baya gado. Abinda kawai suke lura da shi shine imma namiji, asalin namiji babba, ɗan fari kenan, ko kuma jarumi wanda zai ainihin wato yi yaƙi ya kare danginsa. Bayan wannan kuma suna da wasu ma nau'o'in gado da suka saka, kamar irin na rukba, wanda yake na agreement ne tsakanin abokanai. Misali, ka ce wa mutum, in ni na riga ka mutuwa, kai za ka gaje ni, in kai ka riga ni mutuwa kuma ni zan gaje ka. Sannan ga 'ya'yansa kuma ba za su yi gado ba. Akwai tabanni, wanda za ka ɗauko wani daga wajen dangi ka mai da shi ka ce ɗanka ne, kuma shi zai gaje ka kuma ya gaje ka. To musulunci sai ya zo da tsarin gado wanda yake fayyacecce mai adalci. Sai ya zamanto menene aka sa akwai sababan gado guda nawa? Guda uku. Akwai dangi na jini, akwai dangi ta dangantaka ta ɓangaren mai auratayya, akwai kuma wanda yake zuwa ta ɓangaren bauta. Sannan kuma sai aka zo aka fidda magada maza 15, mata 10. Kowanne ne kuma da yadda fasalinsa yake. Bi hasbi, gwargwadon, ma taktadihi hikimatu, gwargwadon abin da hikimar Allah za ta hukunta, baligatun, wadda ta kai gaya. Wa rahmatuhu, da rahmarsa, shamilatun, magamiya, wadda ta haɗa kome da kome. Wa ilmuhu, da iliminsa, alwasi'u, wadda take yalwashashshiyar ilimi. Kaga yanzu misali, ni in zan fita wajen masallacin nan, iya ilimi na dai zan fita ne, amma me zai faru bayan na fita? Misali, da safe mun fito da wani Alaramma a unguwarmu, na zo na same su, na ce, "Da Allah akwai canji?" Suka ce babu. Na ce, "Wallahi ba na son hawan keke, in je ina mai keke ba ni canji." Sai shi ma ai canjin yake nema. Sai muka je bakin shago, muna neman canji, sai ga mai mota ya zo. Mun fahimci wannan? Kaga mu kam mun fita da tunanin me? Za mu hau keke ne. Muna neman canji kuma yadda za mu sauƙaƙa tafiyar. Muna bakin shago sai ga mai mota ya zo, sai ya ɗauke mu shi kuma kyauta. Kaga ai ba mu da ilimin wannan za mu samu a ɗauke mu kyauta. To shi Allah iliminsa ya game komai. Idan ya ce kaza, abin da ya faɗan nan shi ne. Shi Allah shi ya halicce mu, shi ya fi sanin kuma abin da zai zamanto daidai gare mu. Shi yasa duk abin da ya tsara za ka samu babu kuskure cikinsa.
Wa bayyana zalika, ya bayyana wannan atamman mafi shikan bayanin bayani, wa akmalihi mafi shikansa kuma. Misali in ka ɗauko wannan aya da ta yi magana akan gado, duk abin da zaka nema yana cikinsa. Faja'at ayatul mawarisi, ayoyin gado suka zo, wa ahadisi da hadisai shamilatun cikakkiya li kulli ga dukkan ma yumkin abin da zai yi uquhu, dukkan abin da aukuwansa zai yiwu an zo da bayaninsa. Idan babu wannan, wannan Nana, idan wannan Nana, a ba wannan kaza, idan wannan ya zo to ai ma wani kan ba a maganarsa, duk wannan sun zo da shi a ciki. Yumkinu wuqu'uhu min al-mawarisi, lakin sai dai min ha ciki ma huwa sarihun, akwai abin da ke bayyane, zahirun mabayyani, fi yashtariku da yake ake tarayya fi fahmi cikin fahimtarsa, kullu wahidin kowa zai tarayya da shi. Ma'ana a cikin ilimin gado akwai ilimi wanda yake bayyanin ne, ni da kai za mu iya ganewa, da mun karanta kawai za mu iya bayaninsa, a bayyane take. An ce ɗa, ɗan mamashi kenan ko zai shinye gado, a to shi kenan da ya zo zai shinye gado. An ce uba zai shinye gado. An ce idan akwai ɗa mata ta koma sumuni, idan akwai ɗa mata ta koma sumuni, idan akwai ɗa mata ta koma sumuni. Ba haka ba ne? A miji kuma ya koma rubu'in ɗa da miji ne misali kenan. Ga mahaifiya in ya zo wannan bayyane yake kuma za mu iya raba shi. Amma kuma wa minha ciki ma ya taju abin da yake buƙata ila ta'ammulin ga lura. Shine kamar matsala da muka karanta wancan satin ta me? Ta garra'iya. Muka ce ga miji, ga uwa, ga kaka, ga yar uwa shakikiya. Muka ce miji yana neman nawa? Nisfi. Ma uwa fa sulusi, kaka fa sudusi, yar uwa fa nisfi. To muka ce ko idan muna da 1 over 2 ko 1 over 3, 1 over 6, nawa ne LCM? 6. A ka'idar lissafi tunda LCM ne araba kamata kowa ya samu ai. To a shidan nan sai muka ɗauka uku muka bawa miji, aka ɗauki biyu aka bawa uwa, aka ɗauki ɗaya aka bawa kaka, yar uwa shakikiya ba ta samu ba. Ko ba inda za ka yi, duk yadda ka buga a haka yake. Kaga wannan dole yana bukatan zuwa ga me? Yana bukatan bayani da kuma lura. Shine sai muka ce sai auli ta zo a nan. Yanzu za a yi auli da nisfin yar uwa daga shida zai zamanto tara. Wannan mathematical calculation ne amma a gado kawai. In aka raba taran, still ukun nan shi za a ba wa miji, amma kuma gadonsa nawa ne? Nisfi ne. Nawa ne rabin tara? Hudu da rabi. Amma yanzu an ce nisfi kuma an bashi uku. Uwa kuma biyun shi za a bata sulusinta, amma sulusin tara uku ne. Kaka za a bashi ɗayansa, shi ne kuma su ɗaya bisa tara ne, ba shida ba ne. Yar uwa a bata uku. Muka ce bayan an yi wannan sai kaka shi ba za a masa wayo ba. Ai duk inda suka zo da yar uwa suna yin lizzakar misal hazul unsayi ne. Muka ce sai mai da matsalar nawa? 27. A ba wa miji nawa? Tara. A ba wa uwa nawa? Shida. 15. Sauran nawa? Sauran 12. Sai kaka ya ɗauki takwas, ya kuma yar uwa kuma ta ɗauki huɗu. To wannan a bayyane yake? Wannan yana buƙatar ta'ammuli da kuma lura. Mun fahimta ko? Wa'alam ka sani annaka cewa kai idza jama'ata in ka tara kaulahu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ilhaqul fara'ida ku idda gado bi ahliha da ma'abota gado, fama baqiya fa huwa li aula rajuli zakar, abin da ya saura a bawa namiji wanda ya fi cancanta. Ta wannan ya kawo mana magana ashabul furul da kuma asibi. Idan aka zo a duba su wane ne masu farilla, akwai mata, akwai uwa, akwai uba, akwai kuma ɗa. Yanzu ɗa ya zama aula rajul kenan. Mata tana da sumuni, uwa tana da sudusi, uba yana da sudusi. Za a raba gida 24, a ba mata uku, a ba wa uwa huɗu, a ba uba huɗu, ga uku ga huɗu ga huɗu ya zama 11. Sauran nawa? 13. Da kuma sai zo ya ɗauka. Annabi ce ilhaqul fara'ida, ku riskar da gado bi ahliha ga ma'abotanta, ma'ana ku ba wa dukkan ma'abocin farilla farillarsa.
Fama bakiya, abin da ya saura fa, fa huwa shi li aular rajuli, ga fiyayyen namiji, zakarin namiji, yana nufin asibi kenan. Ina da mun fahimci wannan. Ila ayatul mawaris, zuwa ga ayoyin gado. Wajatta, za ka same ta, kadistau abat, ta hada amatal ahkamil mawarisi, dukkan hukunshe hukunshen gado na wannan gurin, wa muhimmatiha, da kuma muhimman abubuwan gado din. Sai wanda ya ce mana fawaidun fil fara'idi, fa'idodi a cikin gado. To yanzu a shan mun karanta magada maza nawa ne? Na? Magada maza nawa ne? 15. Ko mun yi wani bayani a bashin, muka ce idan maza 15 ɗin nan suka haɗu duk suna nan, nawa ne za su yi gado? Muka ce idan duka suka haɗu nawa za su yi gado? Na? Mutane uku. Abinda muka faɗa kenan. Za a gaya mana su wa'anne ne wa'annan uku?
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai uba.
Akwai uba.
Akwai miji.
Akwai miji. Abinda muka faɗa kenan. To wa zai kawo mana magada 15 ɗin? 15 ɗin, wani zai baka ya kawo mana su? A'a, wani nake so, kai ka ai kai ƙoƙari. A ba mu 15 ɗin. A ba mu magada 15 ɗin nan.
Maza?
Eh, maza. A to dama akwai 15 banda mazan ne? To mazan.
Na. Akwai ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi, ɗan uwa li ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi, baffa shaƙiƙi, baffa li abi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li abi, miji, sai mutum.
Na'am. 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 Maula ne.
Maula ne.
To, da muka ce 15 uku za su yi gado lokacin da muka yi Izziya ko? Haka ko da muka zo risala. Na ce ko dalilin da yasa na ce mu yi wannan littafin kafin mu kai ko ina zai taimaka mana gurin fahimtar wa'incan. Malam ya ce, ijtima'u wal infirad. Idan magada suka haɗu ko kuma suka zamanto ɗaya, ya za a yi? Sai ya fara da tambaya, man yarisu, waye zai gado, minar rijali, daga mazaje, izastama'u, idan suka haɗu gaba ɗayansu. Wannan shine tambayan da ya yi. Yace izastama alwarisuna, idan magada suka haɗu, minar rijali, daga mazaje, yarisu minhum salasatun, uku ne za su yi gado daga cikinsu. Wahum, su ne al-ibnu, ɗa, wal abu, da uba, azzauji, sai kuma miji. Ba shi muka faɗa ba? Ina ne muna fahimta wannan? Idan suka haɗu masu gado guda nawa? Guda uku. Al-ibnu, ɗa, wal al'abu, uba, azzauju, da kuma miji. Amma man adahum, duk waɗanda suka wa'inshi wa'annan, waɗanda ba su cikin ukun nan, ko fa mahajubuna, an sare su a gado. Sai malam ya ce mana faljaddu, misali kaka, mahjubun bil abbi, uba ya sare shi ga gado. Ko ba haka ba ne? Wal faljaddu mahjubun bil abbi wa gairuhu, wanninsa, kaman wa al ikhwatu, yan uwa, wa gairuhum, da waninsu, mahjubuna bil abbi wal ibni, da yan uwa da dukkan wa'inda suka wa'inci yan uwa, ɗa da uba ya hana su gado. Ban sani ba ko mun fahimci abin da muke ƙoƙari mu nuna nan. Mun ce magada 15 ne. Idan ko su 15 ne, duk sai suka haɗu, yanzu uku ne kawai za su yi gado: ɗa, jika, ɗa, uba da miji. Saura 12 ne duk ba su gado. Shi ne ma da shi to sauran gaba ɗaya an sare su. Sai shi to misali kaka, idan uba yana nan, kaka baya gado. Yanzu hajabu me ya shafe shi nan? Hajabul isqat. Da zan ce wasu tsoffin ɗalibai kan na ga an shiga wani abu, sai na ga sai suna bi. Da shi kenan.
Hajabul isqat shine ya shafi kaka. Sai ce to wa'yansun su fa, kaman 'yan uwa da wa'yansu su 'ya'yan uwa, shine ɗan uwa shakiki, li'abbi, ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa ɗan ɗan uwa li'ummi, baffa shakiki, baffa li'abbi, ɗan baffa shakiki, ɗan baffa li'abbi da maula nima. Yace su ma ɗa da uba ya hana su gado. Su ma me ya shafe su? Hajabul isqati. Yanzu idan kuka dubi wannan da kuma abin da muka yi a baya na ce kowa ya kamata ya haddace. Ba shi aka dunkula mana su a nan ba? Na? Sai shi ma ya, menene? Ma ya'khudhuhu, me zai ɗauka? Man yanfaridu, wanda ya kaɗaita, minaz zukuri, daga maza. A cikin maza sai mutum ya zamanto shi kaɗansa, me zai ɗauka? To zai kawo mana kowanne a hukuncinsa. Sai shi idan farada zauju, idan miji ya kaɗaita, lam ya'khudh bi zawjati aksara min fardihi, ba zai ɗauki fiye da farillarsa ba a gurin matarsa. Me farillarsa a gurin matarsa?
Nisfi.
Nisfi. Idan miji ya kaɗaita, menene kaɗaitar miji? Me ake nufi da kaɗaitar miji?
Babu ɗa.
Babu ɗa? Babu wa?
Ba ɗa.
Ba ɗa. Ba ƴa. Shi kenan?
Ba
Ba ɗan ɗa. Ba ɗan ɗa.
Ya kamata dai mu natsu mu gane. Menene kaɗaitar miji? Su wayanne ne dama hajiban miji wanda za su ɗaga shi daga nisfi ya koma rubu'i? Mutum nawa ne?
‘Ya'ya da iyaye.
Oh.
A'a, mutum uku ne. Huɗu ne.
Na? Mutum huɗu ne. Dawa dawa?
Akwai ɗa. Akwai ƴa.
Akwai ƴa.
Akwai jika. Akwai jikanya.
Shi kenan. To a nan sai malam ya ce mana, idan babu ko ɗaya cikin huɗun nan, miji fa ba zai ƙetare nisfinsa ba. Nisfin kawai za a bashi. Shi yanzu ba za shi zai ɗauki dukiya gaba ɗaya ba. Abin da zai sa ya ɗauki dukiya gaba ɗayanta, ma'ana ya ci farilla ya asibci, sai dai in ya zamanto shi mijinta ne kuma ɗan baffanta ne. Shi mijinta ne kuma ɗan baffanta ne. Ya yi gadon farillansa a zamansa na miji, sai zamanto kuma babu wani aular zakar sai shi. Shi ɗan baffanta ne shakiki, ga ɗan baffanta li'abbi. Yanzu shi zai ɗauka. Amma da ɗan baffanta ne li'abbi, sai ga ɗan baffa shakiki na nan. In ya karɓi nisfinsa, ɗan baffa shakiki zai zo ya ɗauki abin da ya kare. Ban sani ba ko mun fahimci wannan. Wa izan faradal akul li ummi, idan kuma ɗan uwa li ummi ya zamanto shi kaɗansa ne, akaza jami'a malin fardan wa raddan. A nan ya kawo mas'ala ta me? Ta zawul arham ta shigo gurin nan. Zai iya ɗaukan dukiya gaba ɗaya a fiskan farilla da kuma fiskan a masa raddi. Ma'ana farillansa sudusi ne, 1 bisa 6. Yanzu babu kowa. Tunda babu kowa, abin da ya rage nan ma sai a bashi. Wannan ake kiranta matsalar raddi a cikin gado. Mu fahimci wannan. Miji da mata su ba su amfana da wannan matsala ɗin. Mun fahimci wannan? Miji da mata su ba su amfana da wannan matsala ta raddi. Su suna matsalansu kawai na farilla. Amma ɗan uwa li ummi yana da farilla. Farillansa shine sudusi. To sai aka wayi gari kuma shi kaɗai ne, babu wani kowa sai shi. Sai shi to ya dawo ya ɗauki dukiyansa, ya karɓa a zamansa na farilla, sannan ya karɓa a zaman an mayar masa da shi. Mun fahimci wannan? Wa izan farada ahadul baqina, idan ɗayan sauran ya kaɗaita, to yanzu mutum 15 ne, an fidda miji, an fidda ɗan uwa li ummi. Muna magana infiradi ne yanzu. Yana da kyau mu natsu a nan mu fahimci me malam yake nufi. Izan farada, in ya kaɗaita daga cikin maza, za ka ce in miji ne, in ya kaɗaita nisfinsa kawai zai ɗauka, babu raddi zuwa gare shi, a mayar masa, sai dai baitul mali, sai dai in ya zamanto kuma asibinta ne. Amma in ɗan uwa li ummi ne, zai ɗauki farilla, zai ɗauki raddi, za a mayar masa da abin da ya rage. Mun fahimci wannan? Sai shi to banda wa'annan biyu, daga cikin maza 15 ɗin nan, duk wanda ya kaɗaita, shi zai iya cinye dukiya gaba ɗaya.
Shi asibi ne yanzu. Ɗa, jika, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, baffa shaƙiƙi, baffa li'abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abbi, sai maula ni'ima. Mutum 13 nan, kowanne cikinsu in ya zo shi kaɗai zai cinye dukiya. Mun fahimci abin da malam ya fahimci mana? Wannan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata kullum mu dinga abin nan ɗinsa. Akaza jami'al mali, zai karɓi dukkan dukiya ta'assuban, a zaman asibi. Zai ɗauki dukiya gaba ɗaya, yanzu ba maganan wai farilla, ana maganan asibci. Sai ya ce mana, man yarisu minan nisa'i, waye zai gado daga mata? Izastama'anna, izastama'uhunna, in suka haɗu gaba ɗaya, izastama'at hunna, in suka haɗu gaba ɗaya, mata nawa ne? 10 ne ko? To wa zai lissafa mana su? Na? Wa zai lissafa mana su? Malam, bismillah.
Akwai ya.
Ka ɗaga murya kowa ya ji ka.
Akwai ya. Akwai ƴar ɗa. Akwai uwa. Akwai kaka ta ɓangaren uwa. Kaka ta ɓangaren uba. Sai ƴar uwa shaƙiƙiya.
A'a. To, eh, mu je.
Sai kuma ƴar uwa li'abiya. Sai li'ummiya.
Ya.
Sai mata. Sai ƴantacciyar baiwa.
A wadda ta yanta baiwa ne. Maulatun ni'ima.
Maulatun ni'ima.
To, a baya mun yi karatun nan. Ina so kafin ko mu shiga a ba mu amsa. Idan mata 10 ne suka haɗu, namiji ne ya mutu, matan nan 10 gaba ɗaya ya bari. Nawa ne za su yi gado a ciki? A'a, ba su waye ba ne. Nawa ne za su yi gado? Shine tambaya ta. A'a, ba haka ba ne. Kaga yadda za ka kawo baki na.
Guda biyar.
Guda biyar ne. Yanzu sai ka kawo su. Na'am. Akwai uwa. Akwai mata. Ga uwa. Babu ita. Kai kan mu sha kaka uku. Ya, mata da uwa. To, wa zai cika mana biyu? Wani zai taimaka cika. Usman.
Ƴar uwa shaƙiƙiya.
Ƴar uwa shaƙiƙiya? An samu huɗu.
Ya, uwa, mata, ƴar uwa shaƙiƙiya.
A'a.
Bakir.
Ƴar ɗa.
Ƴar ɗa. Mutum biyar ne. Haka muka faɗa wancan lokaci. Ya, ƴar ɗa, ko? Sai uwa, sai mata, sai ƴar uwa shaƙiƙiya. To ai muna so sai mu yi shi practical mu gani. Yanzu ya nawa take da shi? Nisfi. Ƴar ɗa nawa take da shi? Sudusi. Me kai ta sudusi? Ya zama me? Hajabul me? Hajabul naqli. Mun fahimci wannan? Uwa nawa take da shi? Uwa fa? Sudusi. Mata nawa take da shi?
Mata.
Sumuni. Ƴar uwa shaƙiƙiya fa?
Asiba.
Abin da ya saura.
Asiba.
Abin da ya saura. Yanzu ga nisfi, ga sudusi, ga sumuni. Nawa ne LCM ɗinmu? 24. Nawa za a ba ya? 12. Nawa za a ba ƴar ɗa? Sudusi fa. Huɗu. Nawa za a ba wa uwa? Uwa fa na ce fa, ba mata ba. Huɗu. Nawa za a ba wa mata? Uku. Ga 12. Ga huɗu ya zama nawa? Ga huɗu ya zama nawa? Ga uku ya zama nawa? Sauran nawa?
Ɗaya.
Ƴar uwa shaƙiƙiya sai ta ɗauka. Ba ta yi asibci ba? Ina da mun fahimci wannan matsala ne. To shine amma malam ya kawo mana su. Yace, izastama'at alwarisatu minan nisa'i. Idan magada mata suka haɗu, yarisu minhunna khamsun, biyar ne daga ciki za su yi gado. Albintu, ya, bintul ibni, ƴar ɗa, al'ummu, uwa, azzaujatu, mata, al'uktu shaqiqa, ƴar uwa shaƙiƙiya. Sai ce wa man adahunna, wa'inda suka waninci wa'annan, Banda wa'annan kenan sauran su waye kenan?
Sauran masu.
A'a, kawo mana su mana, su waye sauran? Don yanzu kan na fi son mu bitan nan. Sauran nawa ne?
Saura biyar.
Biyar. Wa da wa da wa da wa?
Akwai kaka ta ɓangaren uwa, akwai kaka ta ɓangaren uba, akwai ƴar uwa li abiya, akwai ƴar uwa li ummiya, akwai maulatu ni'ima.
Akwai maulatun ni'ima. Yace to wa'annan duk sun zamanto an tsare su daga gado. Fal jaddatu, ita kaka, mahjubatun bil ummi, uwa ta tsare ta, ta hana ta gado. Wal ukhtu lil ummi, yar uwa li ummiya, mahjubatun bil binti, ya ta tsare ta gado, wa bintil ibni, da yar ɗa sun tsare ta gado. Wal ukhtu lil abi, yar uwa li abiya, mahjubatun bi shaqiqati, yar uwa shaqiqiya ta tsare ta gado. Wal mu'tiqatu, wadda ta yanta, mahjubatun, a basarewa ce, bil ukhti shaqiqati, da yar uwa shaqiqiya, wal ukhti lil abi, da yar uwa li abi. Shin bai kawo mana duk hajabun mu a nan ba wanda muka yi baya a sauƙaƙe kuma in muna so? To. Na? Wadda ta yi shi. Maulatun ni'ima ne ai. Ma'atuka, wadda ta yi shi din ne. Sai ce, ma ya'khudhuhu man infarada min al-inasi. Yanzu cikin mata, wanne ne za ta iya cinye dukiya gaba ɗayan ta kaɗaita? Idan farada zaujatu, idan mace ta kaɗaita, lam ta'khudh ghaira fardiha ar-rubu'a, ba ta karɓan fiye da rubu'inta. Na yi bayani, kuma ita kaga ba ta asibci, ba za ta ce saboda ita 'yar babbansa ne, ba ta ciki, ita ba ta wannan. Wa idan faradat mu'tikatun ko? Wadda take yanshi in ta kaɗaita, akhazat jami'al mali, za ta ɗauki dukiya gaba ɗaya ta'assuban a asibci. Wa idan faradat ihdal baqiyati, dukkan waɗanda suka rage, in ka cire mata, ka cire wannan, to kowace daga cikin wa'ancan in ma ta kaɗaita ita kaɗai za ta iya cinye dukiya. Wannan ya warware mana matsalan, to in aka raba ina za a kai sauran dukiya tun da ba kowa. Mun fahimci hikimar?
Suka ɗauki farillan.
Sai su yi a musu warar da wuri. To, za mu karanta matsala ta biyar a wannan rana, ta huɗu kai kuma ta zama ta ƙarshe insha Allah. Yace man yarisu minar rijali wan nisa'i, waye zai gado tsakanin maza da mata? Idza ijtama'u, idan suka haɗu. Namiji ne ya rasu, sai bar danginsa maza 14 nan duk suna nan. Ya bar mata kuma 10 suna nan. Kaga 24 na raye kenan. Ko kuma mace ce 24. Ko kuma mace ce ta rasu, ta bar tara ɓangaren mata, ta bar 15 ɓangaren maza, 24 kenan. Don duk suna nan. Da wa, da wa, da wa zai yi gado a nan? Wannan ma mun karanta matsalar a baya, kuma na ce mu haddace ta. Wa da wa zai yi gado? Mukaddarta mace ce. Mutane biyar. Da wa da wa kenan? Mukaddarta mace ce ta rasu. Sai wa da wa?
Na'am.
Na'am, Usman.
Akwai miji.
Akwai miji.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai uba.
Akwai uba.
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Akwai ƴa.
Akwai ƴa. Da sai ka ce mana ɗa, ƴa, uba, uwa, miji. Kowa sai fahimce shi da sauƙi.
Na'am.
In kuma mijin ne kuma mutu sai ka ce mata, ko?
Na'am.
To kaga ai ya kawo mana su a nan. Yace, idza ijtama'a, man yumkinu ijtima'uhum, wadda haɗuwansu ya zama zai yiwu. Kenan dole ɗayan ma'aurata kan babu ne. Don babu yadda za a ce ga miji ga mata nan. Amma in ka cire wayannan biyu, duk sauran za su iya haɗuwa. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Yace, idza ijtama'a man yumkinu ijtima'uhum, wadda idan haɗuwansu zai sauƙaƙa min alwarasati, na daga magada, azzukur, maza, wal inas, da mata, warisa minhum khamsa, mutum biyar ne za su yi gado a ciki. Al-abawani, uwa da uba. Ko? Shine al-abu wal ummu, uwa da uba. Wal wuldan, waladani, sai kuma 'ya'ya, al-ibnu wal bintu, wa ahadu zawjaini, da ɗayan ma'aurata guda biyu, wa man ada ha'ula'i, wa'inda duk suka waninci wa'innan mahjubuna, wa'innan ababen sarewa ne. Fal jaddu, Mahjubun bil abi, tunda uba yana nan ba zai gado ba. Wal jaddatu, kaka, mahjubatun bil ummi, abar gado she idan uwa na nan. Wa auladul ibni, ƴaƴan ɗa, mahjubuna bihi, su kuma ƴaƴa sare su. Wal baquna, saura, mahjubuna, su kuma an sare su bil ibni, da ɗa, wal ammin, da uba, har zuwa ƙarshe. Ina ga da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka fi ƙarin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Idan muka dubi wannan, kusan ya ba da summary abin da muka karanta a baya. To lura da wannan shi yasa na ce mu yi shi kafin mu